Mun biye wa wasu mutane waɗanda za su zo su ziga mu kashe kanmu, su kuma su tsallake su bar ƙasan. Haka muka taso, lokacin Christmas mu yi celebrating Christmas tare, lokacin sallah mu yi celebrating sallah tare, mu kai musu abinci su kawo mana abinci. Haka za mu tafi mu je mu yi ƙwallo a tare, mu tafi yawon tsinkan mangwaro a tare, mu tafi yawon kama fara a tare. Ka fahimta? An taso a tare, ana rayuwa a tare. Kai, wato abin wani lokacin in na tuna, inda ka san in yi kuka, inda ka san in yi kuka, abin takaici yana min zafi. A sunana Sadiq Sani Sadiq, ɗaya daga cikin jaruman fina-finai a Kannywood. To, kira da zan yi dai ga 'yan uwana musulmai da kuma 'yan uwana kiristoci da suke rayuwa a jihar Plateau, to ya kamata su yi amfani da hankalinsu, su yi amfani da iliminsu da nutsuwarsu, gane cewa akwai wasu mutane da suke so su amfana, ko kuma in ce da suke amfana da wannan rigingimin da ake a jihar ta Plateau. Idan aka yi duba da yanayin yadda muka taso tun farko, muke rayuwa a tare, muka yi karatu a tare, lokacin sallah mu yi celebrating sallah a tare, lokacin Christmas mu yi celebrating Christmas a tare. Haka muka taso da ƙaunar juna da soyayyar juna, ana kasuwanci, ana aikin gwamnati a duk a tare. To bai kamata a ce an samu saɓani a baya, yanzu ana ƙoƙarin a daidaita, a dawo a ci gaba da rayuwa kamar yadda ake a da. Bai kamata kuma a ce yanzu mun biye wa wasu mutane waɗanda za su zo su ziga mu kashe kanmu, su kuma su tsallake su bar ƙasan, tunda dama akasarinsu ba 'yan ƙasan ba ne. Kawai dai sun zo sun yi amfani ne da wasu daga cikinmu suka haɗa wannan masifar da yake ƙoƙarin faruwa, su kuma su tsallake su ce su yi gaba abinsu.
Amma idan ku da kuke al'ummar jihar a matsayin ku na 'yan adam, har da wasu mutane da za su zo su shiga tsakaninku su haɗa ku rikici kuna zaune a guri guda?
Kwarai kuwa.
To ta yaya?
Akwai abin da ake cewa divide and rule, ka raba kan al'umma domin ka yi achieving wani abu da kake so ka achieving. Yawanci turawan mulkin mallaka da haka akan haka suka gina Afirka ma gaba ɗayanta. Wani gurin su haɗa faɗan ƙabilanci, wani gurin su haɗa faɗan addini, wani gurin su haɗa faɗan siyasa, saboda su samu su yi wani wasu abubuwan da suke so a cikin al'umma. So ba bakon abu ba ne, ba sabon abu ba ne, kawai dai mu ne dai a nan yanzu kai yake wayewa, amma sun daɗe suna yin ire-iren waɗannan abubuwan. To idan ka duba rikicin da yake ƙoƙarin faruwa yanzu haka a Jos, na wasu mutane da suke zuwa suna kira ga al'umman Kirista akan su ɗauki mataki cewa al'ummar musulmai ba masoyansu ba ne, kaza kaza, addinin su ya bayar da ba su dama su kashe su. Ka fahimta? Ƙarya da gaskiya duka suka zo suna ƙoƙarin su ɗaura musu. So ire-iren waɗannan mutanen, kaga menene amfanin su ma a cikin al'umma? Mutumin da zai zo ya haɗa ka faɗa da abokin zaman ka, da koyaya duk bala'in da za a yi ba za a raba ku ba, kawai ka ɗauki makami ka ce wai shi za ka kashe shi ko kuma za ka kore shi a garin da yake, garin da aka haife shi, aka haifi kakan kakan kakannin shi, ka ce ya bar garin. Kasa abu ne ba zai yiwu ba.
Amma a matsayinka na ɗan jihar Filato wanda yake ya yi kamar shura a duniya, sai mu ce ta wace hanya ce kake ganin za a iya kawo ƙarshen rikicin ƙabilanci ko addini a wannan jiha da ka fito?
Na farko, sai gwamnatin jiha da kuma gwamnatin tarayya sai sun saka ido sosai, sai sun yi abubuwan da suka dace wajen ɗaukan matakai na kawo ƙarshen waɗannan matsalolin. Sannan abu na biyu, su kansu al'umman da suke rayuwa tsakanin al'umman Kirista da al'umman musulmai, ai ba sai ka gaya musu ba, ba sai ka ce musu ga abin da ya kamata. Kowanne daga ciki ya ji a jikin shi, kowanne daga ciki ya san illan wannan faɗan, ya san irin talauci da wannan faɗan duk ya kawo, kowa ya ji a jikin shi. Yanzu ne ma ake fa a dawo hayyaci, amma still kuma ana ƙoƙarin sake burmawa. So ya kamata mu yi amfani da hankalinmu, mu yi haƙuri da juna, mu yafe wa juna abubuwan da suka faru a baya, a dawo a ci gaba. Allah da ya yi mu ya haɗa mu a guri ɗaya, ya san dalilin da ya haɗa mu a guri ɗaya. Ya kamata mu yafe wa juna, mu ci gaba da rayuwa, a yafe ma kowa.
Kuma kana ganin akwai wani lokaci da zai zo a koma a ci abinci a kwano guda a wannan jiha?
Insha Allah muna sa ran hakan.
Kuna Na'am.
In Allah yarda. Tunda ai asali jihar bata gina akan wannan rigingimun ba, ai daga baya ne abubuwan suka zo suka faru. To kuma insha Allah da addu'a da kuma wayar da kai da yardan Ubangiji, in Allah ya da muna sa rai komai zai daidaita, za a dawo kuma a ci gaba da rayuwa insha Allah.
A matsayin ku na waɗanda suke gaba da matasa masu tasowa yanzu, shin me za ka iya tuna na baya ko wanda suke zaune a yanzu, irin yadda a baya kuka yi rayuwa cikin farin ciki duk da bambance-bambancen addini da ƙabilanci da ke tsakaninku?
Wato Idan na koma baya, na tuna shekarun baya kafin zuwan wannan rigingimu, yanayin yadda muke rawa, gidan da aka na girma, wallahi katanga ne tsakaninmu da gidan waɗannan Kiristoci ne su. Nan gidanmu ne, katanga ne tsakaninmu. Duk abin da ake a cikin gidanmu kana ji a cikin gidansu, duk abin da ake a cikin gidansu kana ji a cikin gidanmu. Ko wani abin ma za ka karɓa, wallahi ba sai ka zaga ta ƙofa ba, kawai miƙa hannu za ka yi ta katanga a miƙa maka. Haka muka taso. Lokacin Christmas, kamar da na faɗa maka, mu yi celebrating Christmas tare, lokacin sallah mu yi celebrating sallah tare, mu kai musu abinci su kawo mana abinci. Haka za mu tafi mu je mu yi ƙwallo a tare, mu tafi yawon tsinkan mangwaro a tare, mu tafi yawon kama fara a tare. Ka fahimta? An taso a tare, ana rayuwa a tare. Kai, wato abin wani lokacin in na tuna, inda ka san in yi kuka, inda ka san in yi kuka, abin da kai ci yana min zafi. Why? Me yasa yanzu kawai kuma an ware su, suna wancan gefen, mu muna wannan gefen, which is wrong.
Muna godiya da aka bamu wannan lokaci. Ina saƙonka ga al'ummar Filato na zaman lafiya ga kowa da kowa, musamman ga malaman addinan nan biyu, Musulmi da Kirista?
Yawwa, malaman addinai musamman su suna da gudunmawar da za su bayar mai ƙarfi, suna da gudunmawar da za su bayar mai ƙarfi wajen dawo da zaman lafiya a jihar Plateau. Saboda suna da mabiya da yawa, suna da mabiya da yawa. Duk abin da suka gaya wa mabiyan nan, mabiyan nan za su yarda da abin da suka gaya musu, za su aminta da abin da suka gaya musu. A matsayinsu na malamai, Allah ya musu baiwa, Allah ya musu tunani daban da na normal mutane. Ya kamata a ce su yi amfani da wannan baiwar da Allah ya musu da damar da Allah ya ba su, su yi kira da a zauna lafiya, a ƙaunaci juna, a ci gaba da rayuwa. Allah ne ya yi mu, Allah ya san dalilin da ya sa ya haɗa mu. Bai kamata mu rarraba kan al'umma muna matsayin malamai na addinai kuma mu zo muna wa'azi akan cewa a rabu ko kuma a ɗauki makami a yaƙi juna ba. Wannan ba koyarwar addinin ba ne duka biyu. Addinin Kirista bai koyar da haka ba, addinin Musulunci bai koyar da haka ba.
Muna godiya da aka bamu wannan lokaci, da fatan idan mun sake nema za mu same ka.
Insha Allah, ni ma na gode ƙwarai da gaske.
AMC Hausa, hasken al'umma.